Jam'iyyar PDP mai adawa a Najeriya ta gudanar da taron kwamitin zartarwa na ƙasa NEC a babban birnin tarayya Abuja. A wajen taron, gwamnonin PDP sun zargi gwamnatin tarayya da yin amfani da wasu dabaru don kawo rabuwar kai a tsakanin 'yan adawa. Gwamnonin na PDP sun bayyana cewa ba za su bari irin waɗannan dabaru su yi tasiri a kansu ba, domin za su ci gaba da jajircewa wajen haɗa kawunansu. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Gwamnonin jam'iyyar PDP sun zargi gwamnatin tarayya da amfani da dabarun tsoratarwa tare da mai da su saniyar ware. Gwamnonin na PDP sun sha alwashin ƙin yarda da irin waɗannan matakai tare da jajircewa wajen ci gaba da gudanar da mulki na gari. Sun bayyana hakan ne yayin taron kwamitin zartarwa na ƙasa NEC karo na 99 na jam'iyyar PDP da aka gudanar a ranar Talata a birnin tarayya Abuja, a cewar rahoton jaridar Vanguard. Gwamnonin PDP sun yi zargi kan gwamnatin tarayya. Shugaban ƙungiyar gwamnonin PDP kuma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad, wanda ya yi jawabi a wajen taron, ya bayyana irin ƙalubalen da jam'iyyar da mambobinta ke fuskanta a halin yanzu. Gwamna Bala Muhammad ya bayyana cewa gwamnatin da ke da mulki ta haifar da yanayi na musamman da ke cike da matsaloli, tunzurawa da kuma canje-canjen yanayin siyasa. Rahoton jaridar The Cable ya tabbatar. Ya ce PDP na fuskantar ƙalubalen sauya sheƙa daga wasu mambobinta da kuma tattaunawar kafa ƙawance da wasu, wanda hakan ya shafi wasu 'yan jam'iyyar. Sai dai ya jaddada cewa jam'iyyar za ta ci gaba da kasancewa cikin haɗin kai da jajircewa ga manufarta. Duk da waɗannan matsaloli da muke fuskanta, mambobinmu sun ci gaba da kasancewa masu kishin jam'iyya da jajircewa. Babu irin nau'in tsoratarwa ko ƙoƙarin jan hankalinmu a matsayinmu na zaɓaɓɓun gwamnoni ba mu fuskanta ba, amma duk da haka mun tsaya tsayin daka. PDP ta bambanta da sauran jam'iyyu. Sannan ya ƙara da cewa haɗin kan da ke tsakanin 'ya'yan PDP shine ke bambanta su da sauran jam'iyyu da ya bayyana da cewa sun tarwatse, inda suke da rassa daban-daban masu rikici. Sauran jam'iyyun sun rabu gida biyu, suna da ɓangarori daban-daban da ke rikici tsakaninsu, amma babu shakka PDP na nan daram, muna tafiya tare da haɗin kai, a cewar Gwamna Bala Muhammad, shugaban ƙungiyar gwamnonin PDP.